Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mitoci 21 da 25.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a labaran namu kashi na biyu. Ga kanin labaran duniyar. A cikin labarin za ku yi cewa wasu 'yan bindiga a jihar Abia ta tarayyar Najeriya sun yi samame a kan tawagar wasu 'yan China a yayin da suka kashe wani safaitin 'yan sanda tare da su. Sannan shugaban ƙasar Senegal ya ce ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da suka fice da ƙungiyar ECOWAS sun koma cikinta. Wani harin da aka wato Yemen ta alakanta shi da Amurka ya yi mata barna sosai. To sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labarin. Wasu 'yan bindiga sun kashe wasu 'yan ƙasar China guda biyu a Uturu da ke karamar hukumar Isuikwuato da ke jihar Abia a tarayyar Najeriya. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa wannan ta'addanci ya faru ne a da misalin ƙarfe 5 na yammacin ƙasar a ranar Juma'ar ta gabata, yayin da 'yan ta'addan 'yan tada zaune tsayen suka yi wa 'yan ƙasar ta China darar mikiya akan hanyar. A yayin wannan hari dai, maharan sun kashe wani sufaitin 'yan sanda da ke tare da su, sannan suka yi awon gaba da bindigar da ke hannunsa, tare da yin awon gaba da wasu 'yan sanda guda biyu da 'yan ƙasar ta China huɗu. Wasu shaidu sun tabbatar wa kafofin yada labarai cewa wato an yi wa tawagar farmaki ne a yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa kamfaninsu da ke garin Akuku Amaya da ke yankin Ndundu na jihar ta Abia. Sannan jami'ar hulɗar jama'a ta rundunar 'yan sanda ta jihar Maureen Chinaka ta ce wato sunan sufentan da aka kashe dai Audu Sa'idu, kuma an yi awon gaba da bindigarsa. Chinaka ta ce an samu nasarar kwato wato 'yan sandan guda biyu da 'yan China guda huɗu da aka yi gaba da su. Rahotanni daga Burkina Faso na cewa an kashe mutane da dama a wasu ƙauyukan lardin Suru da ke yammacin ƙasar bayan da wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka kai hare-hare da yammacin Alhamis. Galibin waɗanda lamarin ya shafa dai matasa ne 'yan ƙato da gora da ke taimakawa sojoji wajen yakar ta'addanci. A cewar wani mazaunin ƙauyen Gwedugu da ya samu kuɓuta daga wannan hari, ya bayyana cewa masu kirarin jihadin ya ce an kashe fararen hula kusan 200 a yayin hare-haren da aka kai a ƙauyuka uku. Shaidu sun ce maharan sun yi awon gaba da matasa da dama da ke taimakawa sojoji yaƙi da ta'addancin. Har-haren na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da sojojin suka kaddamar da hare-hare kan masu ikirarin jihadi a yankin, kuma a cewar shaidun 'yan bindigar sun farma fararen hula ne bayan janyewar sojojin. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya bayyana cewa ya yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da suka fice daga ƙungiyar ECOWAS sun koma cikinta, amma yanzu shawara ta rage ga mai shiga rijiya. A watan Janairun wannan shekara ce ƙasashen suka ayyana ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, wadda suka bayyana a matsayin 'yar amshin shata ta Faransa, suka kuma kafa tasu mai suna AES domin biya wa kasashensu bukatu. Dama dai tun a watan Yulin shekarar 2024 ECOWAS ɗin ta naɗa Faye a matsayin mai shiga tsakaninta da ƙasashen guda uku. Ƙungiyar mayaƙan 'yan tawayen M23 ta janye daga garin Walikale da ke da matuƙar muhimmanci a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wani matakin da suka bayyana a matsayin sharar fage gabanin tattaunawar sulhu da gwamnatin Congo a birnin Doha a ranar 9 ga watan Afrilu. Tun cikin watan Janairu mayaƙan M23 suka ƙwace manyan birane a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, lamarin da ya yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba ɗaruruwan mazauna daga matsugunansu. Cigaban da ƙungiyar ke samu cikin sauri ya sanya damuwa kan yiwuwar barkewar rikici a yankin, wadda ake ganin zai iya shafar ƙasashe makwabta kamar Uganda da Burundi. Walikale na kan hanyar da ta haɗa larduna huɗu da gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kuma yana cikin wato yanki mai arzikin ma'adanai. A garin dai ya ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon ƙungiyar M23 ne duk kuwa da alkawarin janyewar da ta yi a baya. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.